Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Wani matashi ya fusata inda ya fito ya tabbatarwa da hukumar Najeriya cewa ya rantse da Allah, ya rantse da sarkin da ya busa masa numfashi, idan ya ci gaba da yin jin yunwa sai ya fito da shi da abokansa sun fara fashi, sun fara fita suna cikin dare suna farfasa shagunan mutane, suna samun abincin kuɗin da za su da kuɗi da abincin da za su ci a cikinsu, tare da haura gidajen mutane don su tsira da rayuwarsu, ba za su zauna suna jin yunwa ba. Wannan matashi ya fito ya furta wannan kalamai ne ta dalilin wanda ya faɗa cewa ta dalilin kuɗaɗen da kuɗin da ake ƙoƙarin a canja a Najeriya, yana zaune ba shi da ko sisi kuma yana jin yunwa, bankuna sun ƙi su fito da wadatattun kuɗin da za su samu za su karɓi kuɗaɗensu, sababbin kuɗaɗe da za su je su ci abinci, inda ya jaddada cewa wallahi tallahi yana kan bakarsa a kan haka za su koma fasa shagunan mutane. Wato a nan za mu iya cewa ashe kenan maganganun fa da Honorable Gudaji Kazaure yake faɗe fa ya kamata a duba su, maganganunsa suna kan hanya. Ya kamata gwamnati ta yi wani abu akan wannan lamari. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don jin cikakken bayani daga bakin wannan matashi. A yi sauraro lafiya.
Wallahi, wallahi, wallahi dole mu fito mu faɗa da babban murya. Na rantse da Allah, na rantse sarkin da yake busa lumfashi, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da wanda rayuwa ta take hannunsa, na rantse da wanda ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba. Wallahi, wallahi idan ne kwana 2 a cikin wannan masifar ban ci abinci ba, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na shiga cikin masifa akan wannan canjin kuɗin da aka yi. Na rantse da Allah, na rantse da wanda ya halicci, na rantse da wanda rayuwa ta take hannunsa. In ba sai na koma cikin daji ba, kai in ba sai mun fasa kantin unguwa gaba ɗaya kowa ya ci ƙoshi ba, ka Allah ba abin da nake nema duniya ga lahira. Don wannan canjin kuɗin masifa ne. Wallahi, wallahi aka kwana 2 muka ga masifa ta yawa, masifa ta karanci. Wallahi, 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 wallahi dukkan tunan layin mu sai mun fasa su. Kuma laifin gwamnati ne, su suka samu a cikin wannan masifa. Mutum da kuɗinsa a ce ba zai kashe ba, mutum da kuɗinsa a ce ba zai sa abin da ya kaso ba, mutum da gaba ɗaya kun samu tsoron kuɗin mu a cikin zuciyar mu. Mu da kuɗin mu kun samu tsoron sa a cikin zuciyar mu, za ka ba mutum amma tsoron asa yake yi. Me yake faruwa? Me yasa sai a ƙasan ɗaya a Najeriya za a yi wannan? Me yasa ƙasan da suka cika duk ba a yi wannan abun ba? An raina talaka hankali, an ci mutuncin talaka, wannan su ake a kashe talaka. Kuɗi suna hannun masu kuɗi. Eh, amma kai da Allah, fuck you da Allah.
To mu dai fatan mu a nan sai dai mu ce Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da take faruwa ta sakamakon canjin kuɗi da gwamnatin ƙasar Najeriya take ƙoƙarin yi. Amin. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli. Za mu bar ku a nan ku ci gaba da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Alkhairat TV domin kawo muku abubuwa da suke faruwa don al'umma su ji su san halin da ake ciki, a yi addu'a, a kuma al'umma su nemi mafita. A ci gaba da kasancewa da mu, kuma kada a manta a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like, domin da zarar mun samu sabon ɗaura sabon bidiyo a sanar da ku. Allah ya sada mu da alheri. Amin.